Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa. Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A wannan rana malam ya halarci wannan maɗaba'a, kuma za mu karanto tambayoyinku da zarar ya wato ya yi sallama a gare ku. Malam, ga masu kallon mu, sai ya sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kanon Najeriya. Na'am.
To, a tambaya ta farko a cikin wannan shiri ta fito daga Mudassar daga Kaduna. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, matar da na aura mun taɓa saduwa da ita kafin mu yi aure, kuma har ta ɗauki ciki. Muka riƙe sirrin mu kar kowa ya sani, aka ɗaura aure. Yanzu haka watan mu, wato mun ɗauki watanni, kuma ciki ya girma. Shin sai ta haihu sannan a kuma ɗaura aure, ko kuwa yaya matsayin auren yake?
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko Malam Bashir ko?
Mudassir.
Mudassir da Kaduna ko? Yake cewa ya yi zina da wata yarinya har ta samu ciki, don su rufa kansu asiri ya ce aka yi musu aure, yanzu ciki ya girma suna tare. Wai yana neman ko ƙarin bayani akan wannan aure da abin da ya faru. To magana ta gaskiya malam ainihin Mudassir ko? Cewa shi Allah fa yana gani ta ko'ina, kuma in an yi haka ne don yi masa kara, to za a dakatar da wannan auren. Ba a aure wa ulatul ahmal hatta ya da'ana hamlahunna. Mata masu ciki ba a ɗaura masu aure sai sun ajiye wannan cikin, sai sun haihu. To ka ce an samu ciki, kuma kai ma ka san yadda aka samu wannan cikin ba na halal ba ne. Wannan sutura da kake nema tsakaninka da mutane, to ka barta, in ya so in ta haihu tana gidan naka, sai ainihin idan ta haihu sai ku koma can wani guri sai a ɗaura muku aure da wajen wanda suka dace su ɗaura muku aure. In ma ba kwa san babanta ya sani, amma dai Allah ya sani, ku da shi ku yi nadama ta gyara ya sa kuka ɗauki wannan tsari, wannan gyara. To ba ruwan Allah, zunubin da ya fi wannan ma zai yafe muku. Amma dai aure da ciki, aure da aure, aure da idda, dukkan su haramun ne idan an yi babu aure, kuma wallahu a'lam. Na'am.
To, tambaya ta gaba wato ta fito daga Alkasim. Ya ce, ina son abin ƙarin haske, ina da mata amma jinin al'ada sau uku take yi a wata. Idan ta tashi yin jinin ba ta ganin jinin, sai dai ta ga alamunsa. Don haka yaya za ta yi?
To, Malam Alƙasa ke cewa yana da mata tana jini sau uku a wata, kuma in ta tashi yin jinin ba ta ganin jinin sai dai alamunsa. Malam Alƙasa, ka tuƙa da warwara, ka ce tana yin jini, ka tabbatar, kuma ka ce ba a ganin jini sai alamun, ya aka ka tabbatar da jini ne? Shi ake cewa alhukumu ala shay'un far'un an tasawwurihi. Tun da kace tana yin jini, to ya kamata a ce an ga jinin, kuma ka ce ba a gan shi ba. To kaga wannan akwai ayat tambaya a cikin qawaid na ulumuddin Islam. A ƙa'idojin addinin musulunci, in ka ce wani baya da kirki, to ya nuna fa ka san shi. Shi yasa gane baya da kirki. Amma sai ka ce kuma tana jini sau uku, kuma ka ce ba a ganin jini, to aka gane jini. Umma Ali yana cewa kunna la na'uddul kudra wa sufra ba'da duhur shay'an. Idan mun yi tsarki muka ga wani dan ruwa ruwa mai kabewa ko fatsi fatsi, ba ma sa cikin layin jinin al'ada. Haka Umma Ali take cewa su ne wa manyan wakilan matan sahabbai gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanda manzo Allah ke da Abubakar, Umar, Usman, yana da irin su a mata. Ɗaya daga cikin su ce Umma Ali take cewa kunna la na'uddu sufra wal kudra ba'da duhur shay'an. Akan kalla kana cewa jini uku a wata ɗaya, kuma ka ce ba a ganin jinin, akwai ayat tambaya, a yi ƙoƙari a yi bincike. Jinin inna damal haidi daman aswad yu'raf, jinin al'ada mai duhu ne, sananne ne gurin mata, masana sun san shi, a yi ƙoƙari a gano shi. Amma wacce magana ta tana da yara, kuma wallahu a'lam.
Asalan malam, na yi sallar farilla sai na tashi ban yi salatin annabi ba. Ya sallata take? Daga Idris Idi Bako daga Libya.
Idris Bako daga Libya yake cewa ya yi sallah ta farilla ya ga tashi bai yi salatin annabi ba, waya matsayin sallarsa? Sallar ka wajen Imamu Shafi'i sai ka sake sallah. Wajen Imamu Shafi'i. Wajen Imamu Malik ya ce aka yi istighfari gaba ka daina. Imamu Shafi'i mazhabarsa duk wanda ya sallah tahiyyar ƙarshe bai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da sallah. Imamu Malik shine ke kan cewa a sallah ta yi amma ta samu matsala, ta yi muni, a munana ta. To ka ji kowanne dai duk ba wanda aka baka lasin ɗin ka yi sallah ba ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abinda aikin da Allah ya ce shi ma yana yi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan shine dan uwa a mai da hankali akan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da mahimmanci, amma a sallah wajibi ne inji Imamu Shafi'i. Wanda ainihin bai yi shi ba ya sake sallah inji Imamu Shafi'i. Imamu Malik ya ce wanda bai yi ba a'a sallah ta yi amma dai ya muna ta gaba kar ya ƙara. Wannan shine wallahu a'lam.
Khalid Yusuf daga Lagos ya ce ina tambaya akan idan mutum ya sadu da matarsa bai yi wanka ba, ya halarta ya ci abinci ko bai halarta ba?
To, Khalid Yusuf daga Lagos yake cewa idan mutum ya sadu da matarsa wai ya halatta ya ci abinci ko kuma sai ya yi wanka? Malam Khalid, ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi yana yin sahur ma da azumi da janaba. Da azumi ma ba ma kai cin abinci to cin na ibada ma manzon Allah ya taɓa yin ainihin sahur da janaba dan ya nuna mana ya halatta. Amma abin da aka fi so mai janaba ya wanka saboda ya zauna ya kwanta cikin ɗahara in amkana in hakan zai yiwu. Amma tambayar ka ya halatta, ya halatta, babu komai, baka saba Allah ba kuma wallahu a'lam.
Mutum ne yake ɗawainiya da mahaifiyarsa amma ba ta gani tana rainawa, sai ya zo ya rage irin abubuwan da ya saba yi mata. Malam, menene mafita?
Mutum yake ɗawainiya da mahaifiyarsa wai ba ta gani ba ta yabawa, shi sai ya rage, wai meye matsayinta ko kuma meye mafita? Mafita ka yi baka kyauta wa kanka ba. Eh, baka yi daidai ba. Abin da ake so mahaifiya in za ka yi mata abu 100 kana jin ka rama mata, to ko ɗaya baka yi mata ba a cikin 100. Bari har ka rage. Don ka rage wa ka rage wa kanka rage wa. Ka san iyaye, ka san uwa kuwa? Kai yanzu za a samu ƙwallon lemo ya hau ciki ya shiga cikin ka wata ɗaya, yanzu ka tafi asibiti ta yi maka tiyata, amma ta zo cikin ka wata 9, wata 9, wata ma ta haura 9, zo ta hau siratin ajiye ka. Shi yasa mata suke cewa a je a yi mata barka, ta sauka ta haihu, hatsari ta sauka, kuma kai hakan aka ta ɗauko ka. Wata zo ta ɗauki wahalar reno da yaye da ƙaunarka da rashin lafiyarka, in za ka yi ba, in ba ka yi bacci ba ba za ta yi ba. Kuma yanzu dan ka ɗan yi mata wani abu ka zo ka ce ka rage, to in ka rage mai kwa ka rage wa kanka rage wa. Ala ayi halin ka yi kuskure akan makalla. Ka je ƙoƙarin nan da kake yi ka ƙara ninkawa ka gani Allah da za ta yaba, in ba ta yaba ba ka ƙara ninkawa za ta yaba, in ba ta yaba ka ƙara ninkawa, ana haka har sai an zo inda za ta ce Allah ya maka albarka. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Asalin malam, tambaya ta ita ce muna barci sai na ji mijina yana ambatan wata budurwarsa a mafarki, me yake nufi?
To wai tana bacci ko suna bacci sai ta ji mijinta yana ambaton wata budurwarsa, wai me yake nufi? A santa yake yi, santa yake yi. Kuma me ruwanki wanda aka ce a wuri huɗu, ke kila ma ɗaya ce da ke. Yana da dama ya yi huɗu, kuma kika ce bacci, bacci kuma zai iya zama gaskiya, zai iya zama ba gaskiya ba. Yumkin zai iya yiwuwa hawadisin nafsi ne, kila santa yake yi, yake tsammanin ita ce ta zo suke fira. To almuhimmi dai ba ki da hurumin tambayarsa, yana da dama Allah ya bashi lasin ya ƙara aure uku akan ke ƙwaya ɗaya. In kina son zaman lafiya ki bar hukuncin Allah ya tafi daidai, ba hukuncin ki ba son zuciyarki. In kuma kika ce za ki ja da shi akan wannan, matuƙar bai shiga haƙƙin ki ba, to Allah fa ba zai taimake ki ba, kuma ba za ki ci nasara ba kuma wallahu a'lam.
Asalin malam, tambaya ta ita ce mahaifina ya rasu kuma ina son na yi masa layya da babbar sallah, yaya zan yi? Daga Abdulhamid Sawaba.
Abdulhamid Sawaba yake ce mahaifinsa ya rasu yana so ya masa layya, waya zai yi?
To ban gane kamar ya za ka yi wajen raba naman ko ya halatta ke nufa ya yi uba layya. Kila haka yake ne. To hakika ya tabbata ɗa zai iya ma mahaifinsa ibada musamman ta dukiya, ana ce sadakatul jariya, musamman in iko da iko a gina masallaci ko makaranta ko rijiya ko wani abu da yake ko kamfani mai gudanarwa, a ringa ba bayan Allah abin da ake samu a ce lada Allah kai wa mahaifi, ya halatta. Amma maganar layya ai ka san yadda ake yi, an yanka talaka ake ba, za a iya ci kuma za a iya ba da sadaka kuma, wallahu a'lam.
To masu kallon mu, kar ku manta, wato shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan mujallar Matashiya. Za ku iya aiko mana da saƙon tambayoyinku ta hanyar wato lambar waya 08096399266. Haka kuma ƙofa a buɗe take ga waɗanda suke da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawarsu a ciki.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Tambaya ta gaba aka ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin mutum yana wasa da matarsa bayan kuma ya ji ana kiran sallah? Daga Muhammad S. Alhassan.
To Muhammad S. Alhassan yake cewa menene matsayin mutumin da ke wasa da matarsa kuma ya ji ana kiran sallah? To abinda Imam al-Bukhari ya sharhi cewa ƙarƙashin ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah, lafazin fas'au ila zikrillah sai ya ce wa zarul bai'a, ku bacci nake in an kira sallah. To sun kawo maganganu masu faɗi, sun ce Allah ya ambaci ciniki ne shi aka fi da rana, amma ku bar aiki, ku bar ciniki, ku bar noma, ku bar kiwo, ku bar karatu, ku bar darasi. Suka ce haka nan ko kai da iyalinka ne ka bar su. Amma in baka basu ba ka saba Allah, baka saba Allah ba akan dai ita taba ta ko buƙata da ita ba haramun ba ne ba. Amma dai wajen wasu amsa kiran zai soki wannan halaccin. Fas'au ila zikrillahi nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Fa'atu harsakum kaga umarni ne, je ka nemi iyalinka lokacin ke da buƙata, annashi'tum shine lokacin ke buƙata. To wancan idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah, maza tafi ka je ka saurari ambaton Allah. Wannan shi ke dakatar da wancan halaccin ko waccan damar, wannan ta kore ta, ka dakatar da waccan. In ka je kai sallar ka dawo sai ka zo ka ci gaba da abin da za ka yi. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Assalamu malam, dan Allah ina tambaya akan zamantakewar aurenmu ne da wato mutane. Ni mutum ne mai sha'awa, amma matata ta haihu, za mu iya wato zan iya saduwa da ita bayan an yi suna? Sako daga Alhaji Sule Funtuwa.
Alhaji Sule Huntuwa yake cewa shi mutum ne mai ƙarfin sha'awa, idan matarsa ta haihu bayan kwana 7 an yi suna, zai iya saduwa da ita? To baka ce idan jini ya yanke ba, sai ka ce idan jini ya yanke. Idan jini ya yanke ko ranar ta haihu ne ya halatta. Hani ne, taharimi ne mu'akkad zamaniyan, mu'akkad a zamanin al'ada, zamanin jinin haihuwa shine aka haramta maka matarka. Shi kuma da jinin al'ada da jinin haila ba su da kwanaki wurin Allah. Yanda ya zo wa matar shine hukuncinta. Idan mace ta haihu yau jini ya ɗauke yau shikenan komai sai ku ci gaba da mu'amala ku ta auratayya. Idan mace tana al'ada ta yi minti 1 jini ya ɗauke sai ta yi wanka sai ku ci gaba da al'ada mu'amala ku ta auratayya. Amma dan sati ɗaya ba hujja ba ne ba, ko da jini, inda jini ka ne matarka kayi haramun, ba zina kai ba kayi haramun, zina daban haramun daban. Kun haɗu ne a wajen haramci amma ba zina ba. Take umarnin Allah shine haramcin anan. Kuma za ka iya kamuwa da cututtuka wanda shari'a ke gani ta ce ka bari sai ta gama jini, wanda kai baka gani baka san da su ba. Kuma wannan shine wallahu a'lam.
Assalamu malam, ina sana'a amma uwar gidana da nake mata aiki ta kasance tana so mu ringa zina har na biye mata muke yi. Na tara kuɗin aure a ɓoye bata sani ba. Amma idan na nuna ba zan yi ba sai ta nuna za ta kore ni. Malam, ina mafita? Daga Ibrahim Anambra.
Ibrahim Anambra yana da uwar gida wai suna sana'a, amma fa ita take sha'awar sai na biya mata buƙata. In ya nuna ba zai yi zina da ita ba za ta kore shi wajen sana'a. Wai ina mafita? Mafita ga mafita kawai, kai gaba ka tafiyar ka. Ai la da'ata bi makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba abin ko abin a saban Allah ba a yadda ka bi uwa ba ko uba bare wata matar uwar gida. Ita ta haife ka, ita kawo ka duniya, ita ke ci da kai. Duk nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku da su mu muke ba ku arziki. Arzikin kowa yana gurin Allah. In ka mutu kana zina, in ba a yi sa'a ba kai dan wuta ne, amma dan ka rabu da ita ba zai kai ka wuta ba. Kuma duk daɗin da zaka ji, duk kuɗin da zaka samu, ma marhaban bis sururin ja'a bid dararin, ba farin ciki ba murna ga duk daɗin da zaka gama jin daɗi ya juye kuma maka bala'i. Saboda haka mafita ka rabu da ita. A nan bara ka kila ma kai ɗan arewa ne, ka dawo arewa ka rabu da ita. Allah zai haɗa ka da wata tafita kuma ya baka jarin da ya fi wannan ko sana'a tafi wannan kuma, wallahu a'lam.
Mutum ne ya tabbatar matarsa tana hirar tsohon saurayinta kuma hira ta soyayya har suna tura wa juna hotuna. Idan mijin ya nuna mata ya sani sai ta bashi haƙuri ta ce ba za ta ƙara ba, kuma bayan kwana 2 ta ƙara. Malam, menene mafita a kai?
Ya ce mutum ne yake tare da matarsa, tsohon saurayinta suna ɗaukar hotuna suna juya suna aika junansu, mai auren ya gani in yi magana ita ce ya haƙuri ta ƙara kuma sai ta ƙara. Wai me mafita? Mafita biyu ce zuwa uku. Ta farko dai ka gaya wa wanda ya aura maka ita, ubanta, waliyinta, ka gaya masa. Na biyu kuma ka aika wa mai wancan mai saurayin nata na da, ka aika masa ka ce ya bari. Na uku idan ya ƙi ka kai shi hizba ko kai shi kotu. Shine zaman lafiya. In ba a yi sa'a ba, in ba a yi masa wannan gata ba, za su yi zina su tafi jahannama. Wannan shine kuma wallahu alam.
Yahuza ɗan Nijar mazaunin Libya ya ce Assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara maka lafiya. Tambaya ta ita ce me zan yi ilimi wato in ringa riƙe karatu.
Yahuza ɗan Nijar mazaunin Libya yake cewa me zai yi ya ringa riƙe karatu? To abin da ke sa a riƙe karatu dai ka roƙi Allah kuma ka yi azama. Allah ka bani, Allah ka bani ilimi, sai ka yi azaman neman sa. Wannan su ne. Kuma ka sa tsoron Allah a zuciyarka. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya baku ilimi. Ba sharaɗi ba ne, amma waƙi'iyan ya auku. Tsoron Allah na sa ilimi. Himma da jin tsoron Allah suka haɗu sai su ƙara maka son ilimi kuma da gane shi. To suna sai ka ringa roƙon Allah, Allahumma allimni ma yanfa'uni, Allah ka bani ilimin da zai amfane ni. To wannan manzon Allah ya yi addu'a kuma shi sai Allah ya ce da shi wa qul rabbi zidni ilma, da ya baka ma ilimin ce ya ƙara maka. Shine abin da ba a taɓa samu wanda manzon Allah Allah ce nemi ƙari ba in ba ilimi ba. Wa qul rabbi zidni ilma, ce Allah ƙara min ilimi. Duk abin da ka sani bai kai ilimi ba ko menene, domin me? Al ilmu shajaratun musmira tasmarru kullu anwa'il khairi. Ilimi bishiya ce mai 'ya'ya. Duk alkhairin da ke doron ƙasa duniya, wanda ka gani da wanda ka ji labari, 'ya'yan bishiyar ilimi ne. Ko ilimin addini ko ilimin zamani ko ilimin sana'a, shi ke haifar da alkhairi. Haka za aljahalu shajaratun musmira, jahilci ma bishiya ce mai 'ya'ya, tasmaru kullu anwa'i sharri. Duk sharri da gani a duniya 'ya'yan bishiyar jahilci ne. To falalar ilimi yake shine abin da Allah ya ce manzo Allah ya fara nema, ikira, aikin farko annabta yi karatu. To abu ne mai muhimmanci a yi shi, kuma Allah baka shi ya daraja ka duniya da lahira. Wannan shine kuma Allahu a'lam.
Shamsu Sani Lawan mazaunin Libya ya ce malam, tambaya ta a nan ita ce ya halatta mutum ya je wajen masu aiki da ruhanai don su cire masa ruhani a jikinsa?
To Shamsu daga Libya yake cewa ya halatta mutum ya je wajen masu rauhanai su cire masa rauhani? To za su iya cire shin? Ai faƙi da shay'un la yudi, zancen banza ne. Zuwa gurin boka haramun ne. In ka je gurin boka ka kafirta, kuma in ka gazgata shi dai ka kafirta. Kuma in ka je gurin boka ka yadda da boka abin da ya ka sai ka kwana 40 Allah bai karɓi sallar ka ba. Yan duba bokaye mushrikai kenan.
Rabu da su malam, in kana so ka cika da imani. Kuma ba abin da sai dai su ƙara maka, ba nauyi kake ji a kanka ba. Wallahi idan ka je gurin boka ƙara maka zai. Farko dai zai karɓe maka kuɗi, zai maka dabara, daina maka hankali, kuma ya raba ka da addininka, ya raba ka da Allah da manzonsa, ka tafi jahannama. Za ka iya zuwa tambayar ka, ba za ka iya zuwa ba, haramun ne in ka je ka saba Allah, kuma buƙatar kawai ta biya ba. Wallahu a'lam.
Tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri daga Abdullahi Sokoto, ya ce yarinyar da zai aura takan zo wajensa har ta kwanta a jikinsa, amma ba su taɓa lalata da ita ba. Shin zai iya aurenta?
To Abdullahi daga Sokoto yake cewa yarinyar da zai aura takan zo gurinsa har ta kwanta a jikinsa, amma ba su taɓa lalata ba, zai iya aurenta? To Malam Abdullahi, akwai ayar tambaya, ko dai akan yarinyar ko akan iyayenta, cewa budurwa da aka sani da kunya a ce har ta taka ta zo shagonka ko gidanka, ayar tambaya ce. Ce budurwa tsiraicinta babu kafa, to ta ɗauki hanyar buɗe wannan kafa. Yanda ta zo nan ina tabbatar maka da in ka neme ta yadda za ta yi. Kuma in ba a yi sa'a ba, in ta yadda da kai za ta yadda da wani ma. To akwai ayar tambaya akan tarbiyyarta. Kuma idan mutum ya yi ƙarya ɗaya zai iya yin ta biyu. Idan mutum yana ta zo gurinka za ta iya zuwa gurin wani, tunda ta san kai baka aure ta ba. To almuhimmi, tunda haka ce baku taɓa lalata ba, yi ƙoƙari a ɗaura muku aure a satin nan, in ma zai yiwu a yau ɗin nan ma. Yau da nake maganan nan, maza ka nemi waliyanka, wakilanka da waliyanta, a je a ɗaura muku aure. Matuƙar tunda ka gano tana son ka. Babban jarin aure so, kuma tunda ka tana takawa ta zo wajenka, son da take maka ya ɗara naka. In Allah ya baka sa'a mai addini ce ko mai amana ce, wancan rashin sani ne, so ne ya rufe mata hankali take yin wannan rashin hankali, to ƙila za ka samu daɗin zama da ita. Shawara ka ji, yi ƙoƙari a ɗaura muku aure a wuce wajen. In ba haka ba za ku shiga wani hali, ita ba ruwanta tun daga ta fara haka, komai za ka yi da ita yadda za ta yi. Wannan shine shawara kuma wallahu a'lam.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Duka duka kuma ƙarshen tambayoyin kenan da muka samu ɗauka daga cikin tambayoyin da ake turo mana a wannan rana. Malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan saƙo ya je kunnenku a daidai, Allah ya sa kun fahimce shi a daidai, kuma Allah ya sa ku da mu mu haɗu mai aiki da shi. Manzon Allah ya fari da mu ranar kiyama. Manzon Allah yana ji da wannan al'umma ranar kiyama, yana jin da ce farhari ya fi kowa yawan jama'a. Abu ɗaya yake baya so, a tada alkiyama ka zo za ka shiga aljanna a tare ka a ce ban da kai, ai kai baka bi manzon Allah ba, ka canja abin da ya zo su, ka zama ɗan tawaye. Wannan shi muke fata Allah ya sa ba ma ciki. Na roƙon Allah ya kare mana imanin mu wannan ƙasa, kuma Allah ya bata kariya. Duk mai neman wannan ƙasa da sharri muna roƙon Allah ka shiga tsakanin mu da su. Allah ka shiryar da bayinka, wanda ya ɓata ma Allah ka shiryar da shi, masu kawo tashin hankalin na Allah ka shirye su ka shirye mu. Sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashaka Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, da ya amsa tambayoyin da kuke wato aiko mana. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku da Bashir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.